'Yar Gado, Episode 3, Episode na 3. Fa'iza ta wuce gabanta yana faɗuwa tana, "Allah ka kare ni daga dukan miji irin haka." Ashe ya ji, ya ce, "Ke zo nan, me kike cewa?" Sai ta yi wuri-wuri da ido ta ce, "Ban ce komai ba yaya." Ya yi mata dakwa ya ce, "Don gidanku idan har ke ma kika zaɓi miji irin nata da baya son ki, to kila ki haɗu da wanda ya fi duka ma." "Ai yaya, ba zan yi haka ba in sha'al." "Rufe min baki, ba ke ma kin turawa da aboki na saƙon cewa kina son shi ba, ko an ce miki ban sani ba ne? Yar banza." Da sun koyar da kai ƙasa ya ci gaba, "To idan da kwaɗayi to kuwa da wulaƙanci. Bari in gaya miki idan har baki sani ba, Kamilu ya yaga min a dukan mata, saboda shi mata ba sa kawo masa wargi ya ƙyale. Duka zaki ci." Ya fice ya bata a wajen cikin damuwa. Ta ce, "To ni yaya zan yi da ƙaunarsa? Ni ma kamar yadda ya jarabci Salsabila da shi, yanzu haka Kamilu zai min nema, ai ko zan daure in cire shi a zuciyata. To ta yaya kenan?" A haka ta shige ɗakinta ta rufe. To a ranar ba wanda ya fito waje ko in ce falo bare su nemi abinci. Ita Fa'izar tana so ta zo ta duba Salsabila ko ya take, amma ba hali, tana tsoron abin da za ta yi mata kar ta huce a kanta. Haka aka wayi gari, sai da yaya Salisu ya buga mu Fa'iza ƙofa, sannan ta fito. Ya ce, "Kina hauka ne za ki rufe kanki tun jiya ɗaki? Waccan ta saba, kar ki biye ta tata, ki zo ki ɗora abin da za ki ci." Ta ce, "To bari in tashi." Ya wuce tare da cewa, "Na fita, sai dare zan dawo, akwai aikin da zan yi a can, ki kula da kanki, ki ci ki ƙoshi, gidan yayanki ne, ba mai takura miki." Ta zo ƙofar ɗakin Salsabila tana tunanin yadda za ta ƙwanƙwasa ƙofar. Ta kai kusan mintuna 7 a tsaye tana shawara, amma kuma ta daure ta yi shahada ta ƙwanƙwasa kusan sau 4 amma shiru. Sai ta ɗan jira na wasu mintuna, nan ma shiru. Sai ta ji kamar ana nishi a ɗakin. Ta buɗe, ta yi sallama ta shiga. Ganin halin da nake ciki ne ya ba ta tsoro. Da sauri ta ƙaraso tare da haihuwa gadon. Ganin na canza ga baki ɗaya, fuskata ta aune gaba ɗaya ta yi baƙi, sannan duk jikina ko in ce fatata ta tashi saboda duka, ga bakina ya sake haihuwa ya yi suntun fiye da na jiya, jini ya kwanta, sai nishi nake ta yi. Wani irin zazzaɓi mai zafi ya rufe ni, sai karkarwa nake yi a gado. Sai ta fashe da kuka ta ce, "Salsabila, kin ga abin da kika janyo wa kanki ko? Dubi yadda kika koma, duk kin canza gaba ɗaya. Ni yau yaya zan yi? Gashi ya yi tafiya kuma ya ce sai yamma zai dawo. To ko in je gida na sanar da su, idan kuma suka ga abin da ya faru to ba yaya ba hannu akwai matsala babba. Gashi ba waya bare na kira yaya. O, na shiga uku." Ta kamo ni ta rungume ni tana taɓa ni, sai na ji kamar wuta ta ɗana min a jikina, amma ba ni da bakin magana, sai nishin azaba nake, ita kuma sai kuka take ta yi, tana ƙwaƙume ni tana cewa, "Sannu, ni na janyo miki hakan, ki yafe mu, kina samun sauƙi zan tattara na bar miki gidan mijinki. Salsabila, ki yafe mu." Haka muke har wajen azahar. Mai gadi ya gade ba a bashi abincin safe ba, ga rana ta yi, sai hamma yake ta yi ta yunwa, kuma ba shi da ko sisi, kuɗin da ke hannunsa ya tattara ya aika gida a yi masa noma da shi. Sai zo bakin ƙofar ya yi sallama har wajen su uku ba wanda ya amsa. Sai kuma yana cewa, "To yau kuwa lafiya cikin gidan nan?" Kafin nan na suma har so biyu. Ba shiri Fa'iza ta fito a guje tana kuka ta yi wajen mai gadi. Shi ma ya taso da sauri ya tare ta yana tafiya. "Fa'iza, me ke faruwa?" Tana kuka ta ce, "Salsabila ce ta mutu, wallahi laifin yaya ne da yake ta dukan ta jiya." "Subhanallahi, yanzu ina take? Sai da na ja masa kunne ya daina dukan yarinyar nan, ita ga ta farar fata, mu je in ganta." Suka shiga har ciki, shi ma ganin ta kwance ba ta numfashi, sannan ga yadda ta koma kamar ba ita ba, hankalin sai mugun tashi, ya shiga sallallami. "Ke mutuwa ta yi da gaske? Yanzu ya za mu yi ni Zubairu? Alhaji ya yi kisan kai, ina yake yanzu Fa'iza?"
Cikin kuka ta ce, Zariya ya ce min za shi, kuma ya ce zai daɗe. To ni ya kenan? Bari a kira shi a tawa wayar, ko kuma gida za ki ke faɗa, saboda ban san ta inda zan fara ba. Fa'iza ta ce, a'a, za su tsine masa, ka dai kira shi. Jikinsa na rawa ya yi dalin lambar ya yi Salisu ta ƙi shiga. Suka rasa yadda za su yi, shi kuka ita kuka. Basira su yayyafa min ruwa ba ta zo musu ba sai kuka. Suna cikin haka sai ga yaya kamar an jefo shi ya shigo, ko sallama babu, ya ce, lafiya, menene Fa'iza? Baba, menene ke fa? Idan sai kai kan gado, tsalle ɗidira a kusa da ni, yayi bargon yayi ya cicciɓe ni kamar yar bebi ya hanyar waje da ni, sai a mota sai dire ni, su Fa'iza suka rufo masa baya. Fa'iza ta buɗe gaba ta shigo, mai gadi ya ce, matsa min shi gani. Yaya Salisu ya ce, a'a baba, ka yi haƙuri, ba kowa a gidan, sannan don Allah idan an zo daga gidanmu ko na su yarinyar nan ka ce mun je Zaria, sati mai zuwa za mu dawo. To shi kenan, Allah ya tashi kafaɗarta. Fa'iza ta ce, baba kai ya Salsabila, ai lokaci ya yi sai dai. Ya buge bakin tece, ke kika kashe ta da zaki ce sai haƙuri? To ba zan gani ba da ikon Allah. Ya ja mota ba mai gadi ya buɗe masa, ya cilla kan motar kamar zai tashi sama saboda gudu. Hankalinsa idan ya yi dubu ya tashi, sai da Fa'iza ta ce, yaya ka rage gudu kar a yi uku babu, ba biyu babu ba. Ya ce, Fa'iza, duba min ita ki gani tana numfashi kuwa? Ta ce, ai yaya tun da safe haka take, da farko su ma ta yi, amma yanzu ta mutu. Ke, na ce ki sa hannunki a wuyanta ki ji ko yana harbawa, ba mugun fata ba. Ta ce, to bari na koma bayan in gani ko da sauranta. Yaya yau mun shiga uku mun bani. Ta koma ta yadda ya ce, cikin kuka ta ce, wallahi ta fa mutu, yaya na shiga uku, wayo Allah na. Ya sake daka mata uban tsawon da ya sa ta haɗe kukan ba shirin ta natsu a bayan. Ya ci gaba da tuƙi yana salati da tasbihi har muka isa wani asibiti mai zaman kansa, ya yi fakin da sauri ya fito ya kwala wa nurses ɗin kira, suka fito ba shiri. Ya fito da ni da sauri ya yi cikin asibitin, suka tura gadon marasa lafiya ya ɗora ni a kai, suka tura ni zuwa emergency, wato ɓangaren kulawar gaggawa. Zai shiga suka hana shi, ya dafe kai. Fa'iza ta ƙaraso ya kalle ta, idan sai ya juye ya ce, Fa'iza, wallahi ba da gangan na da ke ta ba, rashin kunyata ne yasa kuma da rashin ƙaunarta da bana yi. Yanzu idan bata farfado ba me zan ce da mahaifinta mai son ta? Idan tana wa uban ne mai sauƙi ne, ko da yake ba sauƙi shi ma tun da tsine mun zai yi. Wallahi rashin kunyata ne ya janyo haka, ya zan yi idan ta mutu? Fa'iza ta fashe da kuka idan ta duk sun kumbura, ta ce, yaya sai da na hana ka na ce ka rage dukanta, ni tsoro na kada ni ma na yi auren mijina ya rinka yi min haka, saboda an ce duk abin da ka yi wa ‘yar wani ko ɗan wani sai an yi wa naka. Yanzu me za mu ce wa su abba idan sun ji? Ya sharci gumi ya ce, ai ba za su ji ba in Allah ya yarda. Na kwaɓi baba mai gadi, gashi wannan aikin da zan je Zariya yi ƙarin girma zan samu, manajan banki zan zama, ina zan sa kaina yanzu Fa'iza? Ta share hawaye ta ce, to ya aka yi ka dawo kai da ka ce sai an ganka za ka daɗe? Eh, ina kan hanyar zuwa ne, an na kai tashar yari na ji gabana sai faɗuwa yake yi, na rasa ko me yasa. Na dai wuce tashar yarin sai na yi yutan na dawo. Haka kawai jikina ya ɗauki rawa, hankalina ya tashi, na rasa me ke min daɗi. Aka kira ni daga ofis, wai ni suke jira. Na ce su yi haƙuri, na ba files ɗin a gida. Suka hau faɗa, bari MD ɗinmu ma cewa yi idan har na yi saki zan rasa wannan kujerar. Ina ba shi haƙuri, amma ƙarshe kashe wayar ya yi bai saurare ni ba. Shi ne na shigo unguwan nan gabana na faɗuwa da na tuna abin da na yi ma yarinyar nan. Tana ta bani haƙuri amma na ƙi. Fa'iza ta katse shi ta ce, me ka kuma yi mata yaya? Ya ce, ki haƙuri Fa'iza, kin san jiya maganganun da ta faɗa min na ji wata irin tsanata a zuciya, har tana ce min idan na kashe ta dole ne mata ta kaba ko da na rana ɗaya ne. To shine bayan duk an kwanta Maganganunta masu ɗaci a kunne na suka fara maimaita kansu kamar dama a lokacin take faɗa mun, kuma a cikin kunne na shine na ji har kaina ya sara ya kama ciwo. To wallahi shine zuciyata ta ɗebe ni na miƙe, na ce to bari kawai na kashe ta na huta kawai, in ya so a ɗaure ni har igiya ta yi rara, saboda na ji idan akwai abin da na tsana a rayuwata ta duniya to ita ce. Ki dubi yadda ta yi kutun kutun ta sa abu ya tilasta min na aure ta ko ya tsine min, ya ce wai ko tausayinta ba na yi. Ta kwanta a asibiti tsawon wata 3 tana jinyar zuciyarta na sona, ko in ce saboda son da take min. Ki dubi Shamsiya, ni kuma irin son da nake yi mata ba wanda bai sani da ita ba. Mun yi alkawarin aure tun kamun na je Turai, tana sona, ina matuƙar son ta, ba na ganin wata 'ya mace a doron ƙasar nan idan ba ita ba. Kar ki manta fa har an ba da sadaki na, an sa rana, kwana 3 kawai ya rage, an yi jere a gidana na Abuja, an sa komai nata, hotunanta suna kowace kusurwa a bangon falo na. A gidan mun tsara komai na rayuwar farin cikinmu, sunayen 'ya'yan da za mu sa idan Allah ya bamu da komai ma Fa'iza. Amma wai kawai ina zaune na ji kiran Abba yana neman alfarma in auri yarinyar nan mara tarbiyya, ubanta ya ɓata ta, ba wanda bai santa ba, mata da maza, unguwa unguwa, dambe da maza da mata, neman tsokana, babba da yaro, haɗa rigima a wuri, gulma, sata da maita ne kawai bata yi ba. Ga ta ga gaggan fitsararru mata da maza, fati ba da ita ba, club ba da ita ba, bikin ƙawa ba da ita ba. Kai ke ma kin sani tunda kuna tare, ga wanta ta sa mahaifinsu ya tsane shi, har yau bai sami aikin yi ba saboda ba isasshen karatu. Gida ba da ita ba, waje ba da ita ba, Fa'iza, haka ƙauye ba da ita ba. Idan baki manta ba, mota ta da na yi odata daga waje ita ta fasa min gilas ɗin, wanda samun gilas ɗin sai kamfanin da aka yi shi kuɗi ne ba kaɗan ba, kusan rabin kuɗin sayan motar ne fa. Sannan shanu na garke guda ta je ta sako min su, barayi suka sace, har gonar waken soya na haka ta sa masa wuta, sai kaɗan wutar ta bari. Gonar rake na ta haɗa baki da wani matsiyacin tsoho, ta ce ita marainiya ce, ba ta da kowa, iyayenta sun mutu, ita kaɗai ta rage, kuma ubanta ya mutu ya bata da gadon fadamar rake, wani agola da ubanta ya goya zai cinye mata. Da yake irin tsofaffin nan ne masu son abin duniya, da ya tashi nuna mata ita yarinya ce, ya ce sai yadda shi za a yi kawai, shi zai sai mata gida mai kyau, kar ta gaya wa kowa saboda ba a so shi agolan ya sani. Haka ko aka sa min fadamar rake a kasuwa, ban sani ba har an biya rabin kuɗi. Mutumin ya amshi kuɗin, ya ce mata ba a bada komai ba, ta ɗanyen haƙuri, shi zai tsaya mata, ba mai cutarta. Sannan ya arce abinsa ya bar garin, ko in ce ƙauyen. Sai da lokacin cire raken da ya yi aka je sarewa, rigima ta tashi. Ina ƙasar waje aka sanar da ni, da yake bani da haƙƙi a kanta ta fito ta faɗa. Da rigima ta ƙici ta ƙi cinyewa, sai da na bar abin da nake yi na zo ƙasar. Mu ne har kotu. Sai da na bashi kuɗin da ya ce ya bayar, har ƙari sai da yi min, haka na biya, sannan aka bar min a bata. To shi ne kawai na tsira da shi da shanu 10. Duk ta tsiyata ni, ba kuma ni kaɗai ba. Ki gaya min mene wa yarinyar nan saboda Allah, ta yaya ba zan tsane ta ba? Sannan na faɗa wa Abba, sai ya ce in yi haƙuri, kurciya ce, suna zaton bayan kanta ba ne, aljanu ne ke sa ta hakan, tunda yarinya ce wayonta bai kai nan ba. Da na ce ni ba zan yadda ba, ya ce in dubi amincin da ke tsakaninsa da iyayen yarinyar mana, ba abin da kakarta Binta ba ta yi masa ba har ya kaiwar haka ya zama mutum. In ƙyale maganar, ko da wasa baya so ta kai kunnen iyayenta. Da na matsa na ce gaskiya gara a yi wa tufkar hanci saboda ta gama tsiyata ni, kuma ina tsoron kar gaba ta yi abin da ya fi haka. Ya ce ba mai azurtawa sai Allah, in yi haƙuri. Shi yasa da na tashi tafiya ƙasar waje na yi zamana kawai, saboda ban ga amfanin zamana a Najeriya ba. Ba sa ba mutum haƙƙinsa, ko me aka yi sai su ce ka yi haƙuri. Suna kashe bil'adama da kalmar haƙuri. To da ya gana kai shekaru 4 ban dawo ba, kuma shekaru 3 na ce zan yi a kwas ɗin, ya fara zargi, amma na ce masa aiki nake yi.
To hankalinsa bai gama tashi ba sai da na kai shekaru 7. Shine ya ce ya san abin da ya sa ni wannan hijirar, in dawo ya biya ni abin da na yi asara. Shine ya ce ya san abin da ya sa ni wannan hijirar, to in dawo ya biya ni abin da na yi asara. Tunda haushin hakan ya sa na guji iyayena, to shi zai biya ni dukkan asarar da yarinyar nan ta yi min. Jin hakan ya sa na haɗa yanawa yanawa na dawo. Ya kalli Fa'iza, sai girgiza kai take, ya ci gaba. Shi ne fa na yi odar wannan motar, kwananta ɗaya ta fasa min gilas ɗinta. Sannan bata banni haka ba, ta shiga ta fita ta ce ni kuma take so miji ɗan birnin tarayya, ɗan Abuja. Sannan abu ya kuma tilasta min na aure ta, ya ce kuma idan na ce zan sake ta sai dai na canza uba, ya cire ni a cikin 'ya'yansa, ko yaji ta yi bai yafe min ba. Don Allah ki dubi irin rashin adalcin da abu ya min. Sannan ta shigo, maimakon ta yi min ladabi sai magana banza, sai rashin kunya da fitsara. Ƙarin abin haushi ma, ubanta ya samu na rufa ma 'yarsa asiri baicin ta gama watsewa a titi, amma dan rainin hankali sai ya dinga zuwa gidan nan wai ya zo duba lafiyar 'yarsa. Da na shiga ɗaura fuska ya daina zuwa, sai dai bugo wayarta tana gaya masa ƙarya da gaskiya, har ya kira ni ya ce Allah sai ya saka wa 'yarsa, ya ce na sako masa 'yarsa ma tun da wuri kawai. Kullum bana ba shi amsa sai ban haƙuri, amma zaki je yana ta zagi na ta uwa ta uba. Fa'iza, sanadin haka raina ya ɓaci ran nan na maida masa da martanin da ya kusa ya sa abu ya dake ni, duk haƙurinsa kuwa. Don ce masa na yi, ai ba ni na ce ina son ‘yarka ba, ita tana ce tana so na. Ai godiya ya kamata ka yi min da na rufa maka asiri na auri ‘yarka mara tarbiyya. Duk da ta gama watsewa a titi, kare da doki ba wanda bai santa ba, shine har za ka iya buɗar baki ka zage ni. Ai ko na rufa maka asiri. Idan kuma saki ne, mu ba mu gaje shi ba a zuriyarmu, saki ne tsakanina da ‘yarka babu, amma fa ba ita ba kwanciyar hankali har abada. Aure ne dai ana yin sa don ƙaruwa, to sai dai ‘yarka ta ragu, idan ta ji wuya da kanta za ta nemi gidan ubanta. Na kashe wayata, shine ya kai ƙarata da ƙyar na sha a wajen Abba.